Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da haka, haka kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan gagarumin shiri na musamman a yau da za mu kawo muku. A sunana Abdurrahman Abdurrahman. Wannan shiri na musamman da za mu kawo muku, za mu kawo muku ne tattaunawa cikakkiya tare da babban ɗan takarar gwamnan jihar Kebbi a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PRP mai alamar makulli, wadda aka wa laƙabi da PRP mai nasara. Wannan shirin namu yau za mu iya cewa mun yi babban kamu, domin kuwa mun kawo muku, kamar yadda na gaya muku, babban ɗan takarar gwamnan jihar Kebbi. Babban bakon namu shine Alhaji Abubakar Odo Idris, wanda ba bako ba ne a nan jihar Kebbi da ma wasu sassa daban-daban na ƙasar nan. A ranka ya muna maka barka da zuwa wannan shirin namu.
Masu kallon, barkanmu da yau.
A ga ka ga al'ummar jihar Kebbi, wasu da yawa daga cikin al'ummar jihar Kebbi wato sukan ji sunanka, ba su ganka ba sai a yau da muke gabatar da wannan shirin. A ga shi ka fito takara kuma jam'iyyar ka ta tsayar da kai. Da farko ma za mu so mu san wato cikakken tarihin rayuwarka.
To, a taƙaice dai sunana Abubakar Odo Idris MNI.
Na'am.
An haife ni a garin Birnin Kebbi a miladiya 1959.
Na'am.
Na yi a nan Nasarawa aka haife ni. Na yi makarantar allo a ƙarƙashin marigayi Malam Babarbare da marigayi Malam Kaka, sannan da malamai daban-daban. Sannan na yi primary school ɗina a makarantar da a lokacinmu ake kiranta Tudun Wada Primary School.
Na'am.
Daga nan na ta yi makarantar horarwa ta malamai ta Binji a yanzu a jihar Sokoto. Daga nan na yi koyarwa ta shekara ɗaya a makarantar da aka ce ma makarantar Jeka ka Dawo ta garin Jega na kusan shekara ɗaya. Daga nan na wuce na ta yi Jami'ar Bayero ta Kano, inda na yi karatu na digiri, kuma Allah sa na kammala lafiya a shekara miladiya 1955. Na yi bautar ƙasa a tsohuwar jihar Oyo, inda na soma koyarwa a ƙauyuka guda biyu. Daga nan kuma sai an kamar da ni a wakilin 'yan bautawa ƙasa na wannan local government ɗin, ko kuma ƙaramar hukumar da nake bautawa ƙasa, wadda ake kira a lokacin Obokun Local Government. Tana kusa da garin Ilesha.
Na'am.
Daga nan bayan da na ƙare, na zo na koyarwa na kusan shekara ɗaya a nan sakandare wadda ake kira Nagari College. Bayan shekara ɗaya kuma sai na canza jadawalin aiki, na koma ofishin gwamna na soja na tsohuwar jihar Sokoto, inda na yi aiki wani sashe da aka ce ma Executive Council Division. A zama ina cikin dama lokacin aiki na shine ina kula da gyaran turanci. Daga baya har na zo na shiga cikin kwamitin magatakardoji na wannan hukuma ta zartarwa ta jihar Sokoto. To, daga nan kuma sai aka mai da ni mataimakin darakta na ƙarƙashin ofishin sakataren gwamnati kuma shugaban ma'aikata na jiha. To, ina nan wurin ne sai Allah sa aka ƙirƙiro jihar Kebbi a miladiya 1991. Sai muka dawo nan Birnin Kebbi, kuma na ci gaba da aiki ƙarƙashin sakataren gwamnati kuma shugaban ma'aikatan jiha. Daga nan ne kuma aka yi ni a matsayin darakta na rusasshiyar hukumar da ke kula da abin nan, sha'anin kimiyya da sana'a hannu.
Na'am.
Ina nan kuma sai sarakunan jihar Kebbi a wannan lokaci suka nemi suna so in zo in musu sakatare. Aka zo aka maida ni na zama sakataren hukumar sarakuna ta jihar Kebbi, kuma lokacin in za su je Kaduna nakan bi su, kuma can ma ina musu sakatare na duk na sarakuna na jihohin Arewa gaba ɗaya. So ina nan zaune har aka zo aka maida mulki a farar hula, sai aka maida ni a matsayin darakta na kula da sha'anin baƙi da bukukuwa na gwamnatin jiha, wato director protocol. To, ina nan a wannan matsayi sai aka yi mini kuma shugaban ƙaramar hukuma. Ban daɗe wurin ba sai aka zo aka maida ni kuma permanent secretary, wato sakatare na dindindin.
To da wannan mukami na shekara wajen 13 ina sakataren na dindindin. Na aiki a ma'aikatu daban-daban, musamman wajen kula da tafiyar da mulki, wato general administration. Na zo kuma a hukumar wasanni kusan so biyu, don daga hukumar wasanni sai aka kai ni ma'aikatar kula da tattalin arziki, wato budget and economic planning. Daga nan kuma sai aka mai da ni ma'aikatar wasanni. Ana haka sai na tafi kuma makarantar horarwa ta ƙasa wadda ake kira National Institute for Policy and Strategic Studies a Jos. Can ma na kusan shekara ɗaya, na dawo, sannan aka zo aka bani kuma sakatare na dindindin na ma'aikatar education, kuma shugaban ma'aikata na riƙon ƙwarya na ɗan lokaci. Daga baya aka tabbatar da ni a matsayin shugaban ma'aikata na jiha. To da wannan mukami ne na ajiye aiki a miladiya 1919.
2019 kenan.
2019, eh.
Na'am.
2019 haka.
Na'am. Baya ga wato kamar da ka karanta tarihin rayuwarka, wato mutum ne da ya fice aikin gwamnati, ya san shi ciki da waje. Ya aka kasance kanka a siyasa?
To gaskiya, magana gaskiya ita ce, ni dama duk rayuwata ina sha'awar harkar siyasa, amma ba wai don in yi takara ba. Ni na ɗauki siyasa kamar hanyoyi na wayar da kan jama'a don a zaɓi shugabanni na gari. To amma lokacin da ina shugaban ma'aikata, kai tun ma kamin in zama sannan, mutane da yawa na cewa ya kamata in shiga siyasa kuma in yi takarar mukami na gwamna. Amma ko shi na faɗa musu shakuwata ba wai ba ni iyawa ba ne ba ko ban shawa, amma akwai abubuwa da yawa da ƙasar nan in baka tanaje su ba ka yin siyasa.
Na'am.
To a bisa gaskiya abin da yasa na shiga shi na ga kamar lokaci yayi da ya kamata a yi gyara game da yadda aka jan jadawalin jihar Kebbi.
Na'am.
Gwargwado dai kusan duk abin da ya faru jihar Kebbi tun ranar da aka ƙirƙiro ta har zuwa yanzu, ko dai ni ni yi shi, ko tare da ni an kai shi, ko kuma na san waɗanda sun kai shi, kuma don me yasa sun kai abin da suka yi. So a bisa gaskiya da yawa shugabannin da muka samu ba su san yadda ake tafiya da ragaman mulki na jiha ba. Don babu wani cikinsu wanda
Gaba ɗaya shugaban da aka yi nan Kebbi.
Kusan duk haka ne, amma suna da bambanci. Akwai waɗanda ke aiki tsakani da Allah kuma suna sauraron mutane a cikinsu. Amma da yawa su sun ɗauka sun san komi, sun san komi, sun iya komi, sun san komi. To duk inda mutum ke aiki a rayuwar shi, dole ya fi wanda ba shi aiki a wurin nan sanin makaman aiki.
Ranka ya daɗe, tunda ka faɗi haka, su waɗannan da kace ba su yadda ake tafiyar da shugabanci ba ma, waɗanda wasu daga ciki da waɗanda aka yi. Shin rashin sanin makaman aiki ne ba su yi ba, ko kuma wani ra'ayi nasu, ko kuma wani abu ne?
Eh, to duk duka. Magana gaskiya shine komi akwai yadda ake yin shi. Lokacin da ina shugaban ma'aikata, nakan faɗa ma sakatarorin na dindindin cewa don Allah ma'aikata su zanka barin daraktoci suna aikinsu. Saboda nake ce musu, ni ake cewa shugaban ma'aikata, ni ce, amma ina faɗa musu cewa ban zuwa asibiti in ce likita ya hito in yi tiyata. Don hakan ga duk inda mutum ya zo, ya hito ya zo gwamna, har ya kai mukamin gwamna, to dole wannan inda ya fito ɗin ya sani ne.
Amma a matsayinka na shugaba kana damar kasancewa kai ka riƙe da wuƙa da nama. Kana damar ka sa komai.
A'a, ai ba wai magana in sa a yi komai ko ni ina nufin a bari mutane su yi aikinsu. Ba wai ina nufin wai abin nan in ce ba aiki ba. Magana shine so da yawa mutane suna kuren shugabanci da ilimi da sanin ya kamata da kusan kamar dai sun fi kowa sani. To akwai bambanci tsakanin shugabanci da Allah ya ba mutum ba don ka haihuwa ba, an sha faɗin haka nan. Allah na baka shugabanci ba don ka haihuwa ba, don haka ka karɓi shawarori ga waɗanda sun ka san abin da suke yi. Waɗanda sun ka karanci wannan fanni. Kamar yanzu na ba da misali kamar ga likita. Misali likita ya kawo ma sakataren dindindin shawara ga abin da ya kamata, ga abin da kai ba likita kake ba. Amma sai ka ce a tunda kana bisa gare shi a matsayin shugaba, sai ka ce a'a, kai ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. To duk shi ka sa ana kawo matsala. Kamar yanzu mutum yana gwamna, mallamin gona ya kawo mishi ya ce wanga magani bai da kyau, amma kai saboda wasu dalilai naka na daban sai ka ce a'a, a yi amfani da shi. A yi amfani da shi, kaga sai a samu matsala.
Na Alhaji Abubakar Idris, babu shakka kamar yadda ka faɗi, wato ka yi fice da aikin gwamnati, ka sani ciki da waje, da ka tashi shiga siyasa, Akwai jam'iyyu tabbas Najeriya daban-daban da suka yi fice, waɗanda ake ganin masu ne jigo dimokuraɗiyya domin su ke mulki su tun da aka dawo dimokuraɗiyya. Shin kai ana ka ra'ayin me yasa ka tsundumi jam'iyyar PRP?
To, magana gaskiya, ni da tun ina jami'a Bayero ta Kano, lokacin jamhuriya ta biyu, wato lokacin Shehu Usman, marigayi Shehu Usman Aliyu Shagari. Kusan duk Mulkin farar hula.
Mulkin farar hula kenan.
Kusan duk poster da aka kawa garin nan ta PRP, daga makaranta muke zuwa muna bin gidan Malam Aminu Kano da gwamnatin Rimi a wannan lokaci. In zan zuwa hutu ina karo posters ɗinsu, in na kawo kuma ina ba marigayi wannan Bokaji, Allah shi mishi rahama. To ni tun lokacin ina shawar sai a PRP don gwargwado ina ganin kamar jam'iyya ce wadda da aƙida, wadda kuma gwargwado kusan duk inda take shugabanci a Najeriya lokacin nan an samu nasara. To ana hakan nan, kamar ka yi tambaya cewa me yasa ban shiga waɗannan jam'iyya sun kai hice ba. To mutane suna wani kure. Ni dai da wayo na da mu an ka haɗa PDP, ko da yake muna aikin gwamnati amma muna sa baki hiya abin nan lokaci lokaci.
A wancan lokacin.
A wancan lokaci. Sannan APC ɗin nan shekara ta nawa, kuma da mu an ka yi ta. So babu wani abu wanda za a cewa wai wannan wai shine wai tsohon jam'iyya yayi kaza yayi kaza. A'a, ba jam'iyya ba, kuma na sha faɗa mutane, ba jam'iyya ka wahal da mutane ƙasar nan ba, mutane ne ke wahal da su. Saboda in ka duba yanzu ka sami kowane ɗan APC ne daga gwamna har kowa, ka tambaye shi me bambancin APC da PDP. Yanzu in ka duba duk inda APC da PDP kan mulki Najeriya har da APGA, ba ka gane bambanci shi ina ne manufarsu. Kamar lokacin Shagari ya faɗi ga abubuwan da za su yi, lokacin Malam Aminu Kano ya faɗi abubuwan da za su yi, Awolowo ya ce ga abin da a manufar jam'iyyarsu, harkar ilimi misali, harkar ilimi da sauransu. Amma waɗanda jam'iyyu mutane ne aka zaɓa, ba wai wani jam'iyya ba, saboda su ma waɗanda ka shugabancin jam'iyya ba su ko san manufofin jam'iyyarsu ba. Amma kaga ita PRP tun da ta zo akwai ƙa'idodi na manufofi da komai da tsari na komai, amma sauran ga duk zube ban ƙwarya ne, mutane na kawar shin ba jam'iyyu kawar shin.
To za mu so mu san manufofin nan, su manufar jam'iyyar PRP.
Na farko dai shine jaddadar da 'yancin ɗan adam.
To.
Babu bambanci a jam'iyyar PRP tsakanin talaka da mai kuɗi da mai mulki da sauransu yan an zo wajen hukuma. Sannan ba kamar sauran jam'iyyu ba, da yawa za ka ga jam'iyyu, misali kamar yanzu da yawa ana cewa ai ita siyasa haka ta gada, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Har yanzu an waye gari mutane ba su ko son siyasa. To ba siyasa shin adda matsala ba, mutanen da ka jagoranci su a matsala. Sannan PRP tana jaddada cika alkawali idan an yi alkawali, don tana da tsarin abubuwan da za ta yi.
Maran kaɗai ban tare numfashinka ba. A waɗannan ba ganin ku kuka tsara su, wai ba ku taɓa yi bana aka gani a
Mun yi a Kaduna da Kano.
Yaushe?
Lokacin abin ai in ka lura PRP babu jam'iyya a halin yanzu, babu jam'iyyar da bata tsohuwa ba a Najeriya ko ta girma a Najeriya. Lokacin da Rimi na gwamna da lokacin da Abdulkadir Balarabe Musa yana gwamna, Kano da Kaduna misali. Ai kaga bambancin PRP da kowace jam'iyya. Sannan mun ba mu son cin, ba mu yadda da cin hanci da rashawa ba.
To amma me yasa ta dakushe a lokacin in Najeriya ba san ta ba sai a wani lokaci?
Eh, ba wani abu ne ba, da yawa masu kuɗi ba su son PRP saboda ka'idodinta. Don mu gwargwadon hali ba mu sata ko mu yi almundahana da kuɗin mutane. So kaman ka san jam'iyyar aminan siyasar Najeriya magana kuɗi ta, ba magana cancanta na ba ko ya kamata.
Kana cikin babu me ya bambanta jam'iyyar PRP da sauran jam'iyyu?
PRP ɗaya jam'iyyar da waɗanda ka za su zaɓen mutum, abinda bature ka ce ma constituency, su za su tsaye da shi. Mu ba mu da wanda zai, ba mu da wani cikin jam'iyyar wani zai ce wani za a tsaye suwa ko wani ba za a tsaye shi ba. Amma an kada duk wasu jam'iyyu, ko kansula kake so sai an tsaye da kai.
Yanzu kana iya misalta muna wani abu a wannan shekara ta 2022 da aka yi zaɓen fitar da gwani, wani abu na bajinta wanda jam'iyyar PRP ta yi da ya bambanta ta da wasu jam'iyyu?
A ƙwarai.
To.
Tun da aka kafa Najeriya ba a taɓa taka abin nan na primaries ko kuma zaɓen hidda gwani ba ga kowace jam'iyya tun kafa Najeriya har yanzu, a ce a yi kowace jihohi ba sai an taru Abuja ko Lagos ba.
Amma ranka wani na cewa kana wasa wuƙarka ne wannan.
Eh, to ka san Hausa sun ce ra'ayi duwawu ne, amma ni na faɗa ma zahiri.
Amma kaga wannan da wani ra'ayi daban.
Ci gaba da faɗa mana.
Ka gane ko? Ba kamar kowace jam'iyya ba. Hidda gwanin ɗan takarar PRP an yi shi kowace jiha a Najeriya, kuma rana guda kuma lokaci guda. Ba mu tara mutane Abuja ba inda za a raba mu kowa kuɗi a ce gashi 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 gashi. Kuma doka ta yarda da haka.
To.
Mu kaɗai Najeriya muka yi haka nan, kuma muka fara har ya zuwa yanzu. Sannan mu kaɗai ne Najeriya inda an ka tsaye da 'yan takarar gwamna a kowace jiha, babu wani daga ofishinmu na tarayya ko a ofishin jiha wanda an ka ce ga wanda za a zaɓa. Cewa aka yi mutanen da za a wakilta. In local government ne, mutanen local government ɗinka, constituency ɗinka, su za su zaɓe ka. Idan abin ga sanata ne haka, idan gwamna ne haka. Ka gani da muka zo, ai mu muka fito abin nan.
Na'am.
Wallahi babu wanda ya ce, ni gaskiya ban yi niyyar takara ba. Amma mutane suka yi tsaye suka ce sai na takara. Amma babu wani alhaji ko wani mai kuɗi ko wani shugaban siyasa wanda ya ce a zaɓe ni. Kuma ni wallahi ban ce a zaɓe ni ba. Babu, ban je kowace lokacin gama wani ni nemi alfarma a zaɓe ni ba. Abinda na ce, in mutane sun ga na cancanta, alhamdulillah, amma ba su gani ba, shikenan.
Ranka ya daɗe, bari mu koma ɓangaren rayuwarka. Lokacin da ka yanke shawara, tunda kamar yadda ka ba labari al'umma ne ba take buƙatar ka yi takaran, a lokacin da ka ce bari ka fito ka yi takarar gwamna, daga 'yan uwanka ko abokanai, daga abokan zamantakewa, wani ƙalubale ka fuskanta a wannan lokacin da ka ce za ka fito takara?
Gaskiya ni ba, kamar yadda nace, ai ban fuskanci wani ƙalubale ba. Baicin mutane suka ce in fito, akwai da yawa da suka ce mun an ban fito ba za su yi ta jam'iyya ɗin ma gaba.
Wai sha'ani, ka san siyasa kamar a ce wasu za su ce a bai kamata ka fito daga ɓangaren iyalai, abokanan zamantakewa, wani ya ce kar ka fito, ka fito kaza, baka fuskanci ƙalubale ta wannan ɓangaren?
Gaskiya tsakani da Allah babu wani mutum wanda ya ce ka in fito.
Na'am.
Ban san shi ba, ko dai a iyalai ko kuma a abokai da mashawarta, ba wani wanda ya ce ka in fito.
Tunda duk kun kammala zaɓukan ku na fitar da gwani, a yanzu da ake harar shi wannan zaɓe na shekara ta 2023, waɗanne shirye-shirye ne kun kai na tunkarar wannan zaɓe?
A mu abinda ba wani shiri da muka yi illa za mu tallata kanmu. Saboda mutanen jihar Kebbi so da yawa idan sun ga ɓannar da gwamnatoci ke yi, sukan zo su soke mu, mu da ke nan gida, su ce ai duk mu muka kai su ga wannan hali da ake ciki, saboda da yawan mu idan mun ƙara aiki, maimakon mu zo mu shiga siyasa a yi da mu, sai mu je mu laɓe muna ansar fansho, muna yawan neman mukamai.
Alhaji Abubakar Idris, kana maganar ɓannar da gwamnati ta yi. Kamar yadda ka ba labarin ka, wato mutum ne da ya kasance duk a cikin waɗannan gwamnatocin. Wani zai ce duk wata ɓanna da aka yi kamar tare da ku aka yi ta, tunda da ku ne aka yi jam'iyyar PDP kuna a ciki, aka dawo aka yi ita wannan jam'iyyar da ke mulki a Najeriya. Wani zai ce kana cikin waɗannan jam'iyyu duk aka gudanar da waɗannan ɓannace-ɓannace.
Ne to gaskiya ne. Ai shi yasa nace ma duk abin da an kai in ba ni ni shi ba, na san wanda ya yi shi ko kuma na san dalilin da yasa suka yi shi.
Amma to a
Abin da ke faruwa shine, wato sha'anin gwamnati kamar yadda aka mai da shi yanzu, ba magana ka'ida ake yi ba. Wanda a shugaba shi ke cewa ga wanda ake yi, sannan ko ana yi in ana son a yi ɓanna, an san waɗanda ake amfani da su. In kana so ka tambaya, so da yawa in za a yi wani abu wanda saba ma ka'ida, da yawa sai a ce kada a faɗa mini ko kada a gaya mini, don an san ban yadda, kuma ɗin ban yadda. Shi yasa duk gwamnatocin da an kai tun Sokoto, duk gwamnatocin da aka yi tun Sokoto, ina ƙara jaddadawa, babu ran da an ka canza gwamnati an ka kire ni wajen yin bayanin wani abu.
Tunda kana cikin wancan lokacin, waɗannan kurakurai da muka tsinci kanmu a ciki, in ma akwai su a yanzu, lokacin da kana cikin gwamnati, wace gudunmuwa ce ka bada na ɗinke waɗannan ɓarakar da muke fuskanta a wace gudunmuwa ce ka bayar a wancan lokacin da kake cikin?
Lokacin da ina gwamnati, kamar da na faɗa ma, in za a rashin gaskiya, akwai inda nake cewa ba zan yi ba, akwai inda nake rubuta cewa ya saba mu doka, akwai inda nake cewa, akwai inda aka sa ni abu ma in ne nan laifi ne sai in ce ba zan yi ba.
Ya za a yi al'umma su tabbatar da hakan?
Da yawa ma'aikata ai sun sani. Ni ba mutum ne wanda zaka wahala ka sani ba, ka tambayi ma'aikatan gwamnati ni ya nike, ba wai ina wani ikirari ne ba ko wani abu ne. Ni abin da ɗauka dai duk rayuwata akwai bambanci tsakanin samu da wadata. In ka ɗauka abin da aka gare ka ya ishe ka, ya ishe ka, baka da matsala. To ai so da yawa, kamar yadda na sha faɗi, duk duniya babu ƙasar da ba a cin hanci da rashawa. Matsalar da annan shine Najeriya da aka sata abin da ba a buƙata. Duk shi ke kawo muna wannan abu. Kuma duk abin da inda ake samun matsala da ni, inda ana son a rashin gaskiya, ko ana son a cuta mu wani, ko ana son a ɗauki kayan jama'a ba tare da hujja ba.
Ka ce ana satar abin da bai da amfani ko ba za a yi, kamar me ake sata?
A kamar yanzu misali, an kama accountant general na ƙasa baki ɗaya cewa ana tuhumar shi ya saci biliyon 80.
To, amma wannan
Misali, in ka duba kaga da shi dai duk tsawon rayuwar shi, in ma ba kama shi ba, ba zai ƙare kuɗin nan ba, ƴaƴan shi ba za su ƙare shi ba, jikokin su ba za to mi amfani?
Kana da katse ka, amma wannan ai zargi ake yi.
Eh, ai shine nace ai zargin da ake, kamar yanzu wannan Cecilia Ibru wadda ke MD na banki, ta saci wajen biliyon 200 da wani abu. Ai ba shi nashi ne manyan kuɗin ba ma. Cecilia ai ta fi shi sata.
To wai me yake kawo mana irin waɗannan ɓaraka? Jahilci ne ke damun 'yan ƙasar?
Haɗama Haɗama na rayuwa.
Matsayinka na tsohon ma'aikacin gwamnati, me ke sa wanda aka yarda da shi, aka yarje mai, aka ba shi babbar irin wannan mukami, ya tafka irin wannan irin ɓanna da ke addabar ƙasar nan? Ba accountant general kaɗai ba, akwai wasu mutane da yawa da ake zargin sun tafka irin waɗannan ƙazantar. Abin haushi ma da ban takaici, a zo kuɗaɗe ma har a gansu a gidajensu, kai har ma a gonakinsu wasu. A me zai sa wanda mutum ya shekara a aiki, ya goge aikin gwamnati, aka yarje mai, ya tafka irin waɗannan? Matsayinka na tsohon ma'aikaci, me ke kawo ma'aikatan gwamnati wannan abu?
Wato bari in gyara ma maganar ka. Najeriya ba wai ana ba mutum mukami ba ne don an yarje mishi, ana ba mutum mukami don ana son shi ne.
To.
Misali yanzu duk kwamishinoni da ministoci da an Najeriya nan, mutum nawa ne mutanen shi ke son shi an ka zaɓe shi, ko kuma an ka san cewa amintacce ne aka ba shi mukami? Ana amfani da dangantaka ko dai ta jini ko kuma aita da shi an ka wahala siyasa, ba wai don amintattun mutane ba ne ba. Sannan kuma an ka waye gari waɗanda ma aka ga in ka tafka ɓarna ɗin, in dai kana tare da shugaba, ba abin da za a yi. Sannan kuma wani lokaci idan mutum ya ɓarna, maimakon a hukunta shi kamar da doka ta tsara, sai a mai da abin da ake cewa da turanci blackmail, sai a ƙyale ka, ba wai don ba a yarda da laifinka ba, a'a, idan kana da laifi ɗaya, to za a yi amfani da wannan a sa ka ka yi abubuwan da shugaba ka so, ko da sun saba mu doka, don ka san kana da kashi a duwawu.
To ta ina za a ɗauke ita wannan ɓarkar da Najeriya ke fuskanta a halin yanzu?
Eh, ai shine muke ƙoƙarin yi. Muna kira ga jama'a, mun dai gane kusan kowa ya sani yanzu dai, kamar yadda Buhari ke cewa jiki magayi. Na sha faɗi, wallahi idan ba a zo aka zaɓi mutanen kirki ba waɗanda sun ka cancanta, ba wai jihar Kebbi ba, ƙasar nan ma sai ta wace gaba ɗaya. Wanga yanzu lokaci yayi da za a zaɓi mutane da sun ka cancanta, kuma mutane da sun ka san makama aiki yana da muhimmanci. Ba magana wai cewa ina son wani ko ban son wani. Yanzu zaɓen da za a yi kamar na ceton rai ne, don kusan yanzu in jama'a suka lura, kusan babu abin da ka aiki jihar nan da Najeriya baki ɗaya.
Na'am. Bari mu dawo, bari mu duba matakin ƙasa a wannan gwamnati da ke jan ragaman Najeriya a halin yanzu, da ta kwashe tsawon shekara 7 tana jan ragaman Najeriya shugabanci. Ya kaga kamun ludayin ita wannan gwamnati wurin inganta rayuwar 'yan Najeriya a halin yanzu?
To, ba wai kamun ludayi ba, ai gwamnati da kusan ta ƙare, kusan ta kusan ƙare mulkin ta cikin 8, yanzu sauran ta yi 7 har da watanni. Ba kamun ludayi ne ba, ya muka ganin ta, sannan ya muke ganin abin da zai faru bayan ta sauka.
To.
Na farko dai, gwamnati APC ta zo da state da matakin ƙasa, ta zo ne bisa ga kyakkyawan zato da ake wa Buhari. To, so da yawa zato daban, abin da ya faru daban. In ka lura, Buhari ya yi alƙawulla da yawa.
To.
Kusan duk dai manyan babu wanda aka cika.
Na.
Na ɗaya dai shine sha'anin tsaro. Yanzu ina tabbata ma da cewa, ni dai ban ce wani ba, babu garin da mutum zai je daga jihar Kebbi gwargwado hankalin shi na kwance, in dai ba cikin jiha ne ba, illa birnin Kebbi zuwa Sokoto. Yanzu haka yau ina karatu cewa ana kira ga gwamnatocin Sokoto, Kebbi da Zamfara a tashi tsaye saboda hanyar ɗaki takwas zuwa Zuru yanzu ba ta biyuwa. Na farko kenan. Sannan Buhari ya zo, an so Buhari kuma an zaɓe shi ya zama shugaban ƙasa saboda maganar tattalin arziki. To, mun san an samu matsalar ciwon mashako ko kuma COVID-19, wanda kusan duk duniya abin ya shafi, amma tun kamin sannan kusan tattalin arzikin ƙasar mu ya rushe.
Na, kada na katse ka, idan muka dawo hutun rabin. Masu kallo da sauraron mu, kada a manta, Wato muna kawo muku shiri na musamman ne daga nan gidan talabijin na Equity TV da ke birnin Kebbi a tarayyar Najeriya. Al'ummar birnin Kebbi, ba sai na muku bayani ba, idan kuna tare da mu kun san wanda muke tare da shi, domin ba bako bane a fuskokin 'yan jihar Kebbi da ma wasu sassa a ƙasar nan. Muna tattaunawa ne tare da ɗan takarar gwamnan jihar Kebbi a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PRP mai alamar mukulli, wadda ake wa laƙabi da PRP mai nasara, inda muke duba tarihin rayuwar shi da ƙalubalen da yake fuskanta da ma inda ya dosa da inda zai je. Za mu je takaitaccen hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora mu ci gaba da tattauna wasu muhimman batutuwa da suka rage mana. Da fata za ku ci gaba kasancewa da mu, a dakace mu.
Ingizawar zuci da tunkuɗar ta inna tunana, tunkuɗa da izawa kama da sha'awa mummuna, mai kama da ruwan nan na sha'awa da ke gun juna. Tunkuɗar bin juna wani akan wani dangina, sake-saken zuciya da su fatau ba a gane ba. Wai mai ta haƙiƙi na gaskiyar batun so ƙauna, ya ke ganewa haƙiƙanin masoyin ƙauna, ya ke tarayya ta ra'ayin masoyan ƙauna, ya ake tantance haƙiƙanin masoyan juna? Zuciya a makance na gaza gane wannan baba.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kada a manta, wato shirin na musamman, gagarumin shiri na musamman ke zo muku daga nan gidan talabijin na Equity TV. Kafin mu je hutun rabin lokaci, kamar yadda na gaya muku, muna tattaunawa ne tare da ɗan takarar gwamnan jihar Kebbi a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PRP mai alamar mukulli, wadda ake laƙabi da PRP nasara ko PRP mai alamar nasara. Muna tare ne da Alhaji Abubakar Udu Idris MRI. Ranka ya daɗe, kafin mu je hutun rabin lokaci muna duba, kana yi mana bayani akan wato wasu daga cikin abubuwan da kamar wannan gwamnati ta ce za ta yi ba ta yi ba. Kana maganar tsaro.
Eh to, mun yi maganar tsaro.
To.
Sannan na yi bayani game da tattalin arziki. Sannan sai kuma maganar cin hanci da rashawa. Ina ganin wannan ba ma sai na yi cikakken bayani ba. Ya kamata masu sauraron mu su yi hukunci, su ba da ansa da kansu.
su ba da ansa da
Ko dai shin gwamnatin nan ta yi maganin cin hanci da rashawa, ko kuma ta kawo tsaro a ƙasar nan, ko kuma tattalin arziki ya bunƙasa. To amma bisa gaskiya ni ko yaushe ina faɗin abin da a ra'ayina, abin da nika gani shi a gaskiyar magana. Babu wata gwamnati da an kai Najeriya tun samun yanci har zuwa yanzu wadda ta hito da wasu tsari-tsari na taimaka ma talakawa. To amma babban abin irin gwamnatin Buhari, amma babban matsala shine da an ka samu, kamar yadda nace, ana ba mutane mukami don ana son su, ba wai don suna iyawa ba. In ka lura duk taimakon nan da an ka ba su a jihohi, an ja akalashi an ba 'yan siyasa da waɗanda su kuma suke so, sai kasance taimakon da an ka zo, in ka ji kuɗin da aka kashe wai don taimaka ma jama'a, wallahi sai hankalinka ya tashi. Amma babu wani canji za ka gani ƙasa, saboda ba masu buƙata aka ba.
To amma ranka ya daɗe, masana wato da ke lura al'amuran da kullum, wato a wani ɓangare suna kamar yabawa wannan gwamnati, ko suke ganin wato ta yi abin a zo a gani. Idan ka ɗauki fannin tsaro, ko da ita wannan gwamnati ta zo, wannan abin ya ƙazanta a arewa maso gabashin Najeriya, musamman jihohin Borno, Yobe da Adamawa da wasu sassa na jihar Gombe, ta'addan Boko Haram da ISWAP a lokacin kowa ya ga yadda suka ta'assara mutane, suka ci zarafin mutane da ke wannan yankin. Tattalin arziki, kowa ya gani yadda kamar yadda suke faɗi, yadda wannan gwamnati ta yi ƙoƙari wurin bunƙasa tattalin arziki, musamman in ka ɗauki samun mutane aiki yi. Sun ce ta sa mutane aiki, ko an ga yadda aka yi ƙoƙari ta ɓullo da wasu tsarika kamar su N-Power da dai sauransu, aka ɗauki matasa da ɗaukar ma'aikata da ake yi a duk shekara, da gina wasu abubuwa kamar hanyoyi. Kowa ga yadda aka gina babban layin dogo, Abuja zuwa, daga Lagos zuwa Ibadan, wanda ake ganin wato babban nasara ce a Najeriya da ma wasu ɓangare. Nan ba za ka ga wani ƙoƙari ne da wannan gwamnati ta yi ba?
Kamar a sha'anin tsaro da kai magana.
To.
Misali, a ce mutum bai da lafiya, yana fama da ciwon kai. Sai an ka bashi maganin ciwon kai ya warke, amma sai kuma kafar shi ta soma ciwo.
Bai warke ba kenan.
Kaga bai warke ba. Ai kowa ya san cewa an samu ci gaba bisa ga yaƙi da 'yan ta'adda a arewa maso gabas. To amma sai kuma abin ya dawo arewa maso yamma. To wani abu za ka ce ga wannan?
Amma gwamnati tana bayyana irin ƙoƙarin da take, kamar mun gani wato koyaushe aka tambayi shugaban ƙasa yana faɗin cewa tunda aka kafa Najeriya ba a taɓa gwamnatin ta zo ta ba da kuɗi ba aka so makamai, in ma an so ɗin, kamar yadda ya faɗi cewa irin wannan gwamnati ta ba da maƙudan kuɗaɗe ta ba tsaro muhimmanci, kamar a gwamnatin shi.
Wato ni abin da nake faɗa koyo shi, ba wanda ya ce duk ba a ba da kuɗi ba. Kai, abin da ake magana, Buhari da zai zo da yana neman shugaban ƙasa cewa zai yi maganin ta'addanci a Najeriya. To dan ya kashe kuɗi ba mu ba, kai a gare ka an samu tsaro a Najeriya? Kai a gare ka ko a ganin masu sauraron mu ko kuma duk 'yan Najeriya, an samu tsaro?
An samu ragowa.
Eh?
Kamar yadda ake.
Shi na ce da abin ya taso daga North East ba sai zama North West ba. To me ya bambanci? Shi ne na baka misali, kana ciwon kai, ka sha maganin ciwon kai, sai kafa ka ta abin nan, kafa ka ta kama ciwo. Ka yi maganin kafa, sai kuma ciki ya kama ciwo, ai baka warke ba. Mu abin da ya ce muna zai yi maganin waɗannan matsaloli na tsaro.
To matsayinka na wato
Ban ba da ansa tambayar ka ba. Kamar an samu mutane aiki, an samu mutane aiki. Abin da nace koyo shi, idan za a dubi ci gaba, ba shakka akwai waɗanda suka samu aiki, amma a duba shin dukiyar jama'a da aka hallaka ya yi daidai da waɗanda aka samu mu aiki. Kamar yanzu ana iya yin titi miliyan 10 ko ka yi alƙawarin za ka yi titin nan, maimakon miliyan 10 ka zo ka ce ka kashe miliyan 50 ka yi shi. To miliyan 40 ɗin nan da ba abin nan, da ba yi amfani da su ba ta wata hanya, ba ta gyaran hanya ba, miliyan 40 su ma sai ka gyara asibiti.
Kana magana kwangila kenan.
sai ka taimaka Kwangila da akwai kuɗin da aka ɗiba aka kwashe na mutane wanda ma ba a yi aikin ba, kamar yadda duk rahotanni ke nuna. Duk waɗannan manyan mutane da ake kama, ai irin wannan ne. An ce ka je ka kai ruwa ƙauyen ku, maimakon ka yi borehole uku, ka zo ka yi ɗaya, kuma kila ɗayan ma ba ta aiki. Sai a zo a ce an taimaka saboda an kashe biliyon kaza. Amma magana abin da shi talaka ke duba, shin ina aikin da an ka ce an yi? Sabis aka magana, ba magana wai ka kashe kuɗi ba. Ka gane? To abin da ake amfani da shi kenan. An san an kashe kuɗi, to amma ina abin nan? Sannan maganar layi dogo da kai, abin da aka yi alkawari shine za a jawo layin dogo daga Lagos zuwa Kano. Ai ka san kamin ma a fara an samu muhawara tsakanin mutanen arewa da mutanen kudu. Don su mutanen kudu abin da suka ce a fara aikin nan daga Lagos. Misali, kila suna tunanin ba za a ƙara aikin ba, kuma ba a ƙare ba yanzu. Su kuma Kano suka ce a'a, ko kuma arewa suka ce a fara daga Kano, don su ma 'yan arewa sun san cewa ba za a ƙara aikin nan ba. Sannan shin Kano da Lagos da Kaduna da inda layin dogo ɗin nan, shin su ne Najeriya ko su ne arewa? Yanzu ka duba layin dogon nan da aka zo aka ce a'a, za a ɗauko kuma daga Kano akwai Maraɗi. Wannan duk da yanzu ya zama hira. Amma duk abubuwan da ake mi na Sokoto, Kebbi, Zamfara a ciki babu. Ai mu ma arewa muke, kuma mu ma 'yan Najeriya ne.
Kuma suna ɗaya daga cikin wanda suka ba da
Su suka ba da ƙuri'a. Yanzu ana magana, yanzu ana cewa ai arewa maso yamma ta yi kowa ƙuri'u kaza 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 kaza. Yanzu ma ana son a yi menene menene. Shi me ya amfanin ƙuri'unmu in ba mu samun damar cin wani amfani na ƙuri'unmu? Yanzu kamar abin da ɗaya zaka gwadi wanda aka ce a lokacin Buhari, ƙarƙare titin nan wanda Goodluck ya fara har ya kawo Tambuwal aka kai shi Yauri. To ko Ojukwu shugaban ƙasar Najeriya yana ƙare titin nan, ba ma shi ya fara shi ba in the first place.
Ko Ojukwu.
Ko Ojukwu.
To.
Because Sokoto, Kebbi, Zamfara ba su da wani titi wanda ke zuwa kudancin Najeriya da Abuja, misali sashe na Zamfara, sai wannan titin. Sannan ai kuma ba wai saboda siyasa an kai titin nan ba. Da wayo na san sanda babu titin. Lokacin ai ba zaɓen gwamnati muka yi ba, aka yi titin daga Sokoto ya zo Jega, ya wuce Yauri, har ya je Kontagora. Da wayo na an kai shi. Alif miladiya 1900 da ɗari Da 73 zan je Lagos lokacin. Mahaifina ya ce ba zan bi hanyar nan ba saboda babu titi. Ya ce in bi ta Sokoto, Kaduna, Kaduna, Ilorin, Ilorin, Lagos. Babu wannan titi. Sannan mulkin soja ne. Amma aka zo aka yi shi. To balantana ma yanzu da an yi abin nan, an gwamnati mu muka zaɓa bisa ga alƙawarin cewa za a taimaka mana a muna aiki.
Kada lokaci ya shige mana, bari mu duba wani ɓangare kuma na alƙawarin ita wannan gwamnati, wato shine ɓangaren yaƙi da cin hanci da rashawa. A ita ma nan ma ana ba da misali, a wani ɓangare ana yaba ma ita wannan gwamnati saboda koyaushe kakan ga ana baje kolin barayin gwamnati da mazambata a waɗannan hukumomi guda biyu na gwamnatin tarayya, ICPC da EFCC, a kuma yadda suke shige da fice suna binciko wato mazambatan ƙasa. Ya kake ganin ƙoƙarin ita wannan gwamnati ta wannan ɓangaren?
In ka lura, ba wannan gwamnati ba ta kafa waɗannan hukumomi ba, kuma hukunta waɗanda suka yi laifi ba yanzu aka fara ba.
Amma a lokacin ta ne kowa san EFCC, aka ƙara san ta ƙara bunƙasa a ƙasa, kowa ya san EFCC, EFCC, hatta da yaro ƙaramin ka tambaye shi a ƙasar nan ya san EFCC a yanzu.
Ba shakka kowa ya san EFCC, amma tun kamin wannan gwamnati kowa ya san EFCC. Amma yanzu in ka lura da abubuwan da ke faruwa, kamar yadda tsohon shugaban APC na Najeriya faɗa, wato Adam Oshiomhole, ya ce duk laifinka in ka shigo APC an yafe maka.
Wato ta zama rumfa dai kenan.
Kwarai, ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai. Sannan wa'anda an ka wa hukunci kamar tsohon gwamnonin Plateau da Taraba.
Da Taraba, jin
Ai suna gidan yari, an kace kuma an yaye musu.
Amma
Kusan shekara 9 zuwa 10 aka yi ana shari'a su.
Amma ranka ya wannan kundin tsari ne aka bi a yi, kuma ya ba da damar cewa ya fi irin waɗannan kuma a cikin kundin tsari.
Ai ba ce ba bi kundin tsari ba. Magana shine, shin ya dace a yafe mu duk wanda, to kenan in an za a yafe musu, amma ya yafe mu kowa mana, me bambanci?
Bari mu dawo nan jihar Kebbi, da ita ce jihar ka. Ya kaga ƙoƙarin wanda kake son ka gada, shi ko ya tafiyar da tsawon mulkin shi na shekara 7 a halin yanzu da muke ciki?
Ba ya ƙoƙarin irin nashi, amma ni na imani da shi na iya yin abin, yana iya yin fiye da abin da yi.
Me hana shi yayi?
A wannan kuma ra'ayin sai ka tambaye shi.
To amma kai ka faɗi ai kace yana iya kuma bai yi ba.
Eh, kamar yanzu mun ɗauka cewa ci gaban da aka samu, ya abin da aka samu da an ta hatse da an fi haka. Bari mu baka wani ɗan misali.
To.
Alhaji Muhammadu Adamu Aliero yana gwamna, abin da ya samu shekara 4 biliyan 198.
Ya samu.
Ya samu a shekara 8, state da local government. Sa'idu Usman na samu ɗakin gari, abin da ya samu biliyon 646 a shekara 8. So ka kwatanta su, ayyukan da Aliero suka yi da ayyukan da Sa'idu ya yi, ka gwada miliyan, Aliero bai samu biliyan 200 ba, Sa'idu ya samu 646. To ka kwatanta, ka bincika na wannan gwamnati ta samu, sannan me a ƙasa.
Na muna duba jihar Kebbi ne, wato wannan gwamna ana kan yaba mishi a ƙasa kasancewar wani tsari da ya zo da shi ɗaya kacokal da ake ganin ya fice da a sauran wasu gwamnoni, wato an ba shi lambar girma a da kawo tsarin noma wanda ya zama sarkin noman Najeriya a ɓangaren shinkafa, har aka kira shi a fadar shugaban ƙasa aka ba shi lambar girma a cewar shi yana kai shinkafa fiye da kowace ƙasa, a fiye da kowace jiha a Najeriya, aka yaba mishi. Ba ka ganin nan ma wani huɓɓasa ne na inganta rayuwar 'yan jihar Kebbi?
Bari in baka abin nan wani ɗan misali, sai in barka da masu sauraron mu su duba. Wato gwamnan Kano ya faɗa a fili.
Abdullahi Umar Ganduje kenan.
Alhaji Umar Ganduje, ana magana shinkafa, ya ce to shi ya imani da Kano sun fi jihar Kebbi yawan shinkafa, yawan noman shinkafa, amma sai dai su shinkafa su ba ta talabijin da rediyo ce ba.
Da kan shi ya faɗi haka?
Shi da kanshi ya faɗi haka, mu an buga ga Daily Trust.
To.
Da ana magana waɗanda suka fi noman shinkafa a arewa, sai aka ce a jihar Kebbi, ya ce to shi dai ya san jihar Kano ta fi jihar Kebbi noman shinkafa, sai dai tasu ba ta talabijin da rediyo ne ba da jaridu. Bari in baka misali, akwai wani bincike da Institute of Agriculture, cibiyar sha'anin noma na ABU Zaria, suka yi shekara 4 da suka wuce. Suka ce duk Najeriya babu jihar da Ta kai abin ina ganin ko Kogi ce yawan noman shinkafa.
Jihar Kogi.
Eh, ina ganin ko jihar Kogi ce, ban iya tunawa. Mu dai an na biyar ga tsarin shi. Waɗanda ya ce ke noman shinkafa shine Kogi, Benue, Kano. Mu dai ne na biyar. Yes.
To kenan wannan za a iya cewa wato noman da aka yi na talabijin da rediyo ne kenan a jihar Kebbi.
To ga zahiri abin da duk masana suka nuna kenan, an fi mu noman shinkafa, magana gaskiya kenan.
Yanzu baya ga shi, waɗanne ƙalubale ne kake ganin jihar Kebbi na fuskanta?
Jihar Kebbi ba ta babban ƙalubalen da jihar Kebbi ke fuskanta, baicin sha'anin tsaro da ake fama da shi a ƙasar Zuru da ƙasashen yaro, babu babban ƙalubale illa na shugabanci. Idan aka samu shugabanni na kirki, ba wai ni ba, mutane suka ga ni ba dace ba, duk dai wanda za su zaɓa su tabbatar da cewa sun zaɓi mutumin kirki. Amma bai yiwuwa ƙasar nan ta ɗore bisa ga wannan zalunci da ake yi na rashin gaskiya.
Idan har ka samu nasara a shekara ta 2023, ya za ka tafiyar da shugabancinka?
To, an sha tambaya na wannan, kamar misali wajen ayyukan da za a jama'a. Na ba mutane alƙawari, kuma ni waɗanda suka san ni sun san da cewa ni da alƙawari na da rantsuwa ta duk ɗaya ne. Aiki na zai fara ya ƙare inda kuɗin jama'a suka ƙare.
To.
Sannan kamar manufata shine, na farko dai dole a mai da martabar gwamnati. Sannan na biyu, dole a mai da martabar ma'aikatan gwamnati. Sannan dole a ɗauki ma'aikata su wa jama'a aiki. So da yawa ina ni wani lokaci wallahi kunya nake ji in an ce ai gwamna ya ce a biya albashi. To kada ya ce a biya albashi, shi gani in ana abin misali an biya albashi ba. Duk 'yan sandan nan da sojoji misali masu ba mu security, ma'aikatan lafiya, malaman asibiti misali ko, sannan da duk wani wanda ka sani aiki ai bai aiki. Akwai wata rana muna magana da wani gwamna, ba wannan ba, yana magana in za a yi jawabi a sa ana biyan albashi. Ni ce mai girma gwamna, sa albashi, amin, biyan albashi ba wai ci gaba ne ba. A to ai wasu ba su biya. Nace za ka yi misali da kanka da waɗanda sun ka kasa. Nace ai mutane suna aikin gane, ai za ka an wata 3, wata 4. Nace ni a matsayina na lokacin ina sakataren dindindin, nace wallahi ni in ba ban albashi ba wata 2 baka gani na ofis. Saboda ni nace ni ba wai aikin lada na nake ba, ni lada ta shine a biya ni albashi in ta in ci da iyali na. Don kace ba kai don ban da wata hanya ta samun komai in ba albashin nan ba.
Kawo yanzu da aka hari shi wannan zaɓe na shekara ta 2023, waɗanne ƙalubale kuke kake fuskanta a ko kuke fuskanta a jam'iyyar ku ta PRP kawo yanzu?
Babban ƙalubalen da muke fuskanta shine abin da na sani tun kamin shigo siyasa, shine mutanenmu abin da suka so in ka shigo siyasa ka ba da kuɗi. Kuma na sha faɗi wannan shi a ginshiƙin fara rashin gaskiya. Yanzu misali, na san ina iya zuwa akwai wadanda ka san Najeriya da kaka za ka shiga siyasa ka je banki ka yi rance. To yanzu ina iya zuwa ba banki ba ko wajen wani kila in ba da takardun gidana, don abin da ake yi kenan.
Ba da jingina kenan.
Eh, jingina, ko kuma a ba da bashi bisa ga alƙawali, kila a kai ni Saudi Arabia in rance ina biya in na ci kaza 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 kaza. Amma duk wanda ya yi hakan nan, aiki ne na farko abin da bature ka cewa from day one shine shi biya bashi. To bashin ga dama da an shi idan bai da ne duk wanda ke da bai ansa bashi. To ka an shi ka zo ka zama gwamnati da ana biyan ka bashin biliyan 2, biliyan 3 ko ma hiye. Ka fara aiki, ba dole ka mai da kayan mutane ba. To ai kuɗin jama'a ne zaka ɗauka ka biya bashi. Sannan kuɗin da ya kamata ka yi aiki su ne zaka biya bashi. To me amfanin wannan? To mu abin da muka ce, kamar yadda mutane suka neme mu, ai yanzu mutane kowa ya gane ba maganan an sa kuɗi ne ba, kaza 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 kaza. Yana daga cikin abin da ya sa muka shigo. Don wallahi tun da muka, ni dai tun da na fara aiki wallahi ban taɓa sata ba. Kuma na sha ƙalubalantar mutane in sun ga inda na sata da Allah su zo su nuna.
Wannan tsarin da kuke kai yanzu na cewa ba za a ba da kuɗi ba, a kasancewar 'yan Najeriya yanzu.
Ba wai ba za a ba su ba, ma kuɗin da za a bayar. Saboda mu ma'aikatan gwamnati ba 'yan kasuwa ba ne ba. Kun ba mu tare da wani alhajin birni ko wane ne wane ne wanda zai ba mu kuɗi.
To da haka kuna da yaƙinin cewa za ku yi nasara a shi?
Alhamdulillah, ƙwarai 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 ƙwarai, insha Allah. Ai in dai ba wani abu da ya to daga Allah ba wanda ya canza, in dai magana goyon baya ne, Ina tabbata ma da cewa da APC da PDP duk babu muhimmin magoya baya. Abin da ke gare mu, mu ba mu da magoya baya masu manyan manyan motoci da waɗanda ke zuwa su yi watsi da kuɗi.
Da yake ba mu da lokaci, kada lokacin mu ya shige, yanzu a ƙarshe menene saƙonka ga al'ummar jihar Kebbi da suke kallon wannan shiri a yanzu da ma waɗanda ba su kallon, menene babban saƙonka gare su?
To, babban saƙo musamman abin da ya shafi zaɓe ne.
To.
Na farko dai ina kira ga mutanen jihar Kebbi, duk wanda ya kai shekara 18 ya tahi ya yi rijista, don binciken da an ka nuna jihar Kebbi kusan mu a bayan Najeriya na sha'anin rijista, kuma ba za mu zaɓi mutum duk da muke son shi ba in ba mu da katin rijista. Sannan na biyu shine a tsaya tsakani da Allah a duba duk 'yan takara, ba wai na gwamna ba, na ko'ina, a tsaya a zaɓi mutanen kirki. Kamar da na faɗa cikin wannan shiri na cewa idan ba a zaɓi mutanen kirki ba, halin da ƙasar nan take ciki, to da wuya in za ta ɗore a matsayin dunkulalliyar ƙasa bayan wannan zaɓen.
To masu kallo da sauraron mu, tattaunawa kenan, za mu tsaya nan saboda ƙurewar lokaci. A ranka yadda nan za mu dakata, kuma muna godiya ƙwarin ƙwarin gaske da ka ansa gayyatar mu. Da fatar wani lokaci idan dama ta bamu gayyace ka, za ka ansa gayyatar mu.
Insha Allah, insha Allah.
A masu kallo da sauraron mu, idan kuna tare da mu kun ji yadda muka tattauna da babban ɗan takarar gwamnan jihar Kebbi a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PRP mai alamar mukulli, wadda ake laƙabi da PRP Nasara ko PRP mai alamar nasara. A kun ji yadda muka tattauna shi tun daga matakin farko, kama daga tarihin rayuwarsa da ƙalubalen da ya fuskanta da inda ya dosa da ma inda zai je da inda aka kwana a jam'iyyar PRP da ma wasu muhimman batutuwa da muka taɓo da su na sassa daban-daban na jihar Kebbi da ƙasa baki ɗaya. A muna godiya ƙwarar gaske masu kallo da kasance tare da mu. A madadin babban bakon namu, wato Alhaji Abubakar Udu Idris MNI, da ya yadda ya bamu lokacinsa, lokacin abokanan aiki na wannan gidan talabijin namu, da ni madugun shirin Abdurrahman Abdurrahman ke da ku, mu kasance da ku a wani lokaci domin ganin wani sabon shirin da za mu kawo muku. Assalamu alaikum.